Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilmi gun kowa.
Institute Abu Yasir, makaranta ta yada ilimi gun kowa.
Ya ‘yan uwa, kuma amsa kiran Abu Yasir, ma'ahad da ke darussan nusar da mu dahir, kan yadda za mu bi manzo Mustapha ɗahir ɗan Abdu wanda ba a yi.
Mu koyi ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Ku amsa kira duk ku zaburo, na kwance ka farka ka yunƙuro, sabon darasi an ka ƙirƙiro saboda ibada a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Wannan darasi ne na al'umma, zai gayyaci manya a maluma, saboda fahimtar mu tai sama, mu daina ibada a karkace.
Mu koyi ibada a aikace.
Nau'i na ibada kala-kala, kama daga tsarki da alwala, wankan janaba, biki, haila, domin mu zamanto a tsaftace.
Mu koyi ibada a aikace.
Sallah ta farilla da nafila da hajji da umra su kammala. A aikace za a yi kuna kula, kowa ya kwarance a gaskace.
Mu koyi ibada a aikace.
Da duk wani nau'in ibadatu, kamar wankan wanda ya mutu, da likafani na ku himmatu, mu san su gaba ɗaya a aikace.
Mu koyi ibada a aikace.
Matso kusa hajja da alhaji, ka kwashi bayani aji-aji, ka san su da yardar Ubangiji a Abu Yasir duk a fayyace.
Mu koyi ibada a aikace. Mu koyi ibada a aikace.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, jama'a masu kallonmu da sauraronmu tare da bibiyar darussan wannan makaranta mai albarka ta Abu Yasir Institute a duk inda kuke a faɗin duniya, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan haka, a wannan darasi shine darasinmu na farko a cikin jerin darussa da ake yi a wannan makaranta mai albarka. Abinda za mu karanta shine fiƙihu, ilimin fiƙihu. Ilimin fiƙihu ilimi ne wanda yake sananne, babu wani musulmi da bai san, bai ji ilimin fiƙihu ba, ko da bai san ma'anarsa ba, ko da bai taɓa karanta shi ba. To amma dai yana jin ana cewa a cikin ilimin shari'ar Musulunci akwai ilimin fiƙihu. Kafin mu fara wannan darasi, yana da kyau mu ji abubuwan da za mu tattauna a wannan zama namu. Kuma wannan, kamar yadda muka faɗa, shine zama na farko, kuma muna fatan insha Allahu a sauran darussukan za su biyo baya. Abubuwan da za mu karanta ko za mu tattauna a cikin wannan zama na farko, akwai mahimmancin shi wannan ilimi, ma'ana mahimmancin ilimin fiƙihu, mahimmancin koyarsa. Sannan kuma abu na biyu, hukuncin koyar ilimin, ma'ana za mu ji shin wajibi ne mutum ya koyi wannan ilimin, wajibi ne mutum ya koyi fiƙihu, ko kuma ba wajibi ba ne ba. Sannan abu na uku, idan hali ya lokaci ya ba mu dama, za mu tattauna akan shi kansa littafin da za mu karanta, domin akwai littafin da aka karrara, ma'ana ya zama shine wanda za a karanta a wannan darussa masu albarka na wannan makaranta ta Abu Yasir mai albarka. Da farko, ilimin fiƙihu ilimi ne wanda babu wani ɗan adam musulmi da zai wadatu gabarinsa. Ma'ana dole ne ɗan adam Yana rayuwa a koyaushe tare da wannan ilimi na ilimin fiƙihu. Domin idan muka duba, za mu ga cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutane da aljanu, kuma ya sanya manufa ta halittar mutane da aljanu. Manufar ita ce don su bauta masa. Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya mana cikin Alƙur'ani, cikin Suratul Zariyat: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mu. Ma'ana, ƙarshe ko gaya ko dalilin da yasa Allah ya halicce mu ya kama wannan duniya shine domin mu bauta masa. To kuma ibada ba za ta yiwu ba face sai me? Sai mutum ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai, ba tare da ya haɗa shi da wani ba, mana bai yi shirka ba kuma bai yi riya ba, shine Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa. Kaga wannan shine ɓangare na farko na sharaɗin karɓar ibada: mutum ya yi dan Allah kuma ya yi wa Allah shi kaɗai. Wannan shine ilimin tauhidi, ilimin aƙida yake koya mana. Ɓangare na biyu kuma shine mutum ya yi ibadan nan kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi. Shine dalilin da yasa Allah ya aiko manzanni domin su yi mana bayanin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi wannan ibadar. Wannan shi kuma wani ilimi ne zai koya ma? Ilimin fiƙihu ne zai koya ma. Haka kenan manufar da ta sa Allah ya halicce ka ba za ka iya cika ta ba face sai me? Sai ka san ilimin tauhidi da ilimin fiƙihu. Haka wannan ya nuna mana lallai ilimin fiƙihu yana da matuƙar mahimmanci a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Sannan kuma idan muka duba, za mu ga cewa ilimin fiƙihu ko shari'ar Musulunci gaba ɗaya shari'a ce wadda take ta sha bamban da tsarin wani ɗan adam. Ba na wani ɗan adam ya zo ya tsara wata rayuwa da zai bi ko wasu mutane da za su bi, zaka ga shari'a ta sha bamban da wannan. Kasancewar ta me? Kasancewar ta Allah Maɗaukakin Sarki ne ya saukar da wannan shari'a. Haka ilimin fiƙihu, sallah, azumi, zakka da hajji daga Allah Maɗaukakin Sarki suke, Allah ne ya saukar da su. Kaga dole ne zaka ga a tsare suke, zaka ga suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Sannan kuma za mu ga cewa abin da ya shafi shari'ar Musulunci gaba ɗaya abu ne da shari'a ce wadda take cikakkiya, wadda babu wani tawaya a cikinta. Allah Maɗaukakin Sarki yana ce mana a cikin Alkur'ani: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka sauka a ƙarshe ƙarshen sauka, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake gaya manzo Allah sallama da sauran musulmai gaba ɗaya cewa yau, kamar yadda ya zo a hadithin Bukhari, wanda wani Bayahude ya zo ya tambayi Umar dan Khattab cewa, ko ya zo ya samu Umar dan Khattab, Allah ya kara yadda a gare shi, cewa akwai wata aya a cikin littafin ku da a ce mu akan mu ta sauka, mu Yahudawa, da mun riki wannan ranar Idi muna girmama ranar. Sai na Umar ya ce, wace aya ce? Sai ya gaya masa, ya ce ita ce "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Ana yau, in ji Allah, ya ce yau ranar na lokacin da aka saukar da ayar, yau muka cika muku, yau Allah ya ce yau na cika muku addininku kuma na cika ni'imata a gare ku, domin babu ni'imar da ta kai ni'imar ka kasance musulmi, mabiyin Allah, mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ni'ima ta farko. To Allah ya ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Kuma na yarda muku da addinin Musulunci ya zama shine addini wanda na yarda da shi, don haka shi za ku yi in dai kuna so in yarda da ku. Sai na Umar ya ce wannan sura, wannan ayar, na san inda ta sauka kuma na san a ranar da ta sauka. Ta sauka a ranar Juma'a, lokacin manzo Allah sallama yana tsaye a ranar Arfa. Kaga ta sauka ranar Juma'a kuma ranar Arfa. To wannan ya nuna mana lallai shari'ar Musulunci cikakkiya ce, babu wani tawaya a cikinta, kuma Allah ya cika ni'imarsa da wajen saukar da duk wani abu da ka sani wanda ɗan adam zai buƙata na ibada. To Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare shi, ya sanya waɗanda za su zo su yi wannan bayani. Sannan kuma yana daga cikin mahimmancin ilimin fiƙihu da shari'a gaba ɗaya cewa shari'a ce ko hukunce-hukunce ne da suka game dukkan rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Na misali, idan ka ɗauko ilimin fiƙihu, za ka ga cewa rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta ilimin fiƙihu ya shafe ta, ya yi bayani tun gabanin a haifi mutum, bayan an haife shi, Ya taso ya girma, mu'amalarsa tsakaninsa da iyayensa, mu'amalarsa da 'ya'yansa, mu'amalarsa da yayyensa da 'yan uwansa, mu'amalarsa da waɗanda suke zaune da shi a kewaye da shi, mu'amalarsa da shugabanninsa, da abin da ya shafi kasuwanci, abin da ya shafi rigingimu da suke faruwa, abin da ya shafi warware waɗannan rigingimun, abin da ya shafi alƙalanci, abin da ya shafi rabon gado, abin da ya shafi rashin lafiya, abin da ya shafi mutuwa, abin da ya shafi wankan gawa da binne mutum, da abin da ya kamata a yi, da abin da ya shafi alaƙar gari da gari, da abin da ya shafi alaƙar daular musulunci da wadda ba ta musulunci ba, lokacin yaƙi da lokacin da ake cikin sulhu. Da za ka ga cewa lallai shari'ar musulunci, a hukunce-hukuncen musulunci, hukunce-hukunce ne da suke game komai da komai. Wannan ma yana nuna lallai wannan ilimi yana da matuƙar mahimmanci. Sannan yana daga cikin abin da yake nuna mahimmancin wannan ilimi shine kasancewar tun da aka saukar da hukunce-hukuncen nan, sun dace da wancan zamanin, kuma sun dace da wannan zamanin, sannan kuma za su dace da zamanin da zai zo nan gaba, za su dace da zamanin da zai zo nan gaba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa lallai mun aiko ka ga mutane gaba ɗaya, mun aiko ka ga mutane gaba ɗaya. Allah ya ce: "Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an." Ya Rasulullahi, ka ce wa mutane ni a ɗan aikin Allah ne, Allah ne ya aiko ni, manzo ne daga Allah wanda Allah ya aiko ni gare ku gaba ɗaya mutane, da wanda suke rayuwa a zamanin manzon sallama, sahabbai, da waɗanda za su zo bayan su su koyi karatu a wajen tabi'ai, da wanda ma za su zo zuwa ranar tashin alƙiyama. Haka wannan ya nuna mana cewa lallai shari'ar ta dace da wancan zamanin, kuma ta dace da wannan zamanin, kuma za ta dace da zamanin da zai zo nan gaba, kamar yadda ya tabbata hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa an bani wasu abubuwa guda biyar wanda ba a ba wa annabawan da suka gabata ba waɗannan abubuwan. Ciki manzon sallama yake cewa annabawan da suka gabata sun kasance ana aiko su zuwa mutanen su kawai, ni kuma an aiko ni ga mutane gaba ɗaya. Kaga mutane gaba ɗaya, da na zamaninsa da waɗanda za su zo nan gaba. Haka babu lokacin da za a zo a ce shari'ar musulunci bata dace da wannan zamanin ba, ko ta dace da wannan zamanin, ko wannan hukuncin ya dace da wannan zamanin, wannan hukuncin bai dace da wannan zamanin ba. In dai hukunci ne wanda yake tabbatacce, to ya dace da kowane zamani. Sai dai dama akwai hukuncin shari'a wanda yana caccanzawa lokaci bayan lokaci, to shi ma din shari'a ce ta nuna hakan. In shari'a bata nuna ba, babu yadda za a yi ka zo ka ɗauka ka ce za ka canza. Sannan yana daga cikin mahimmanci na wannan hukunce-hukunce da wannan ilimi da wannan shari'a ma tamu gaba ɗaya, sauƙi. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da hukunce-hukunce wanda suka yi daidai da yadda ɗan adam zai iya, wanda ɗan adam zai iya, babu wahala a ciki. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: "Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Allah bai sanya muku wata wahala, wata damuwa a cikin addinin musulunci ba. Ma'ana addinin musulunci yusur, mai sauƙi ne. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: "Inna dina yusur." Lallai addinin nan mai sauƙi ne, kuma babu wanda zai ɗebo wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa wanda addini bai ce ya yi ba, ya zo ya ce dole sai ya yi, ya matsa kansa, face sai addinin nan ya rinjaye shi. Manzo sallama yake cewa in zai tura mayaƙa su je su yaƙi, yake cewa: "Yassiru wala tu'assiru", ku sauƙaƙa kada ku zafafa. Ma'ana addinin musulunci zaka ga duk abin da ya ce ɗan adam ya yi, to zaka ga cewa ɗan adam ɗin nan zai iya. Kuma bayan haka idan wani abu ya zo wa ɗan adam, asali zai iya. Misali an ce ya yi sallah, asalin ɗan adam Allah ya halicce shi akan zai iya yin sallah. To idan wani abu ya zo na rashin lafiya ko tafiya ko wani uzuri, sai shari'a ta kuma ɗauke masa nauyin wannan sallah, ta rage masa, ko kuma ta ce ya batta ya yi ta a nan gaba. Misali jam'u taqdim, ko ya gabato da ita, ko kuma ya yi ta a lokacin yar uwarta. Kaga wannan ya nuna lallai wannan addini addini ne wanda yake nuna yana da sauƙi. Wannan yana nuna mana sannan kuma addini ne wanda yake daidai, addini ne wanda yake ma'ana adalci a cikinsa, babu fifita wane da wane. Allah Maɗaukakin Sarki kamar yadda ya gaya mana cewa: "Inna akramakum indallahi atqakum." Mafi girma a wajen Allah shine mai tsoronsa, ba wai kai kai ne kaza ba Ko kai Balarabe ne, ko kai Bahaushe ne, ko kai Inyamuri ne, ko kai Bature ne, shine Allah yake dubawa ya fifita? A'a, Allah yana duba zuciya ne. In ya kasance kai Bahaushe kana da zuciya mai kyau, wanda yake Balarabe ba shi da zuciya mai kyau, to ka fi shi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Haka na saɓanin haka, idan shi ne ya fi zuciya mai kyau, yake bauta wa Allah, yake da taƙawa, kai kuma baka bauta wa Allah yanda yake so, baka da taƙawa, to ya fi ka a wajen Allah. Haka wannan shi ake shine ainin adalci, ma'ana shine cikakken adalci na Allah Maɗaukakin Sarki. So wannan ya nuna mana lallai wannan shari'a, wannan hukunce-hukunce hukunce-hukunce ne waɗanda suka dace da rayuwar ɗan adam, don wanda ya saukar da su shine wanda ya halicci ɗan adam. To ya nuna mana lallai ilimin nan yana da matuƙar muhimmanci, domin waɗannan abubuwan za a koya wanda rayuwarka ce gaba ɗaya. Idan baka koye su ba, rayuwarka ba za ta kasance daidai ba. Ka ji daɗi a duniya, sannan lahira ka je ka ji daɗi. Idan ka koye su, za ka ji daɗi a duniya, ka samu rabauta a duniya, haka ma a lahira ka samu rabauta. Wannan shine kaso na farko abinda muka rubuta ko kuma abinda muka faɗa wanda za mu tattauna, wanda insha Allahu idan muka zo darasinmu na gaba, kamar yadda aka ji ƙarƙashin wannan makaranta mai albarka, Abu Yasir Institute ko kuma Ma'ahad Abu Yasir, insha Allahu za mu ci gaba a darasinmu na gaba. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, ya gafarta mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya, abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ne ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurdinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam muma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimarsu ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimarsu ta alfarma akan sha'anin ilmantarwa, sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma, don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Shi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadataice, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙataice, cikin hikima a aza shi akan tafarkin Rabbu amintacce, hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.